Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A yau za mu tashi darasi na huɗu kenan a karatunmu na lugga. A darasi na uku inda muka yi magana akan an ƙara sunan alif da lamun, me yake nufi? Muka ce in ba alif da lamun na kira kenan. Wato suna ne wanda ba a shakasa akan me ake magana ba. Misali in ka ce baitun, ka ce gida, zai zama kowane gida. Amma in ka ce albaitun, to ka shakasa gidan da kake magana akan shi, wato ka maida shi ma'arifa. Wato kaga ya zama gidan. Kaga akwai wani gida ne da kake magana a kansa kenan. To a nan zai ƙara mana yadda za a ƙara masa huruful jari. Sunan huruf su ne wanda ta ya haɗa tun daga superposition, conjunction da menene ɗaya? Na'am, okay. To duka dai su ne wanda ya haɗa huruf, wato wanda bai ba da ma'ana cikakke. Dole sai an jona shi da suna ko fi'ili. To shine huruf, harfi kenan. To sai ya fara mana da harafi na farko shine fi. In kun duba za mu ga ya ce a darasu rabi, a darasi na biyu, sai a nan sama ya sa alif, sai ya ce mai albaitu, gida, gidan. An fahimta? Sai ya ce fil baiti. To shi wa'innan huruful jarri sunansu fi da ala ɗin nan. Na farko ya sa fi, na biyu ya sa ala. Ko layi na biyu. To a layi na farko da ya sa fi, fi ɗin nan harfin jarri ne. Wato sunan ba damma ba ne. To in dai fi ya zo ga suna, to suna yana canzawa daga damma ya dawo kasra. An fahimta? Wato zai ba mu ci gaba na kan shi in ce muku rafa'a ko jari ko kaza, amma dai da wato zai harfin jari ne zai dawo ka jari, amma mu ci gaba da cewa kasra dai. To wato suna zai canza daga damma ya dawo kasra. Don ka ce me fil baiti, cikin gida. Shi fi ɗin nan yana da ma'anoni da yawa, wanda daga cikin ma'anonin shi aka ce akwai me sababiya, akwai fi sababi. Wato dalilin aukuwan abu sai ka sa fi. Misali in ka ce misali masakal mardu fi ma fa'alta min shurbil khamri, ai ko wani abu. Kaga akan abin da ka aikata, fi ɗin ya zo dalilin da ya sa mara ciwo ya same ka saboda kaza, irin haka. Fi ɗin daga cikin ma'anoninta dalilin aukuwan abu. Sannan amma wannan ita fi ɗin nan a nan yana nuna zamani ne. An fahimta? Ita wannan fi ɗin a nan tana nufin zamani ne na wannan waje. An fahimta? Zarful, ana cewa zarful makan kamar waje. Ba waje na wannan waje, na waje, na wannan waje kenan. Yana nuni ne akan waje. Wannan fi ɗin. So san fi ɗin kuma yana wani waje yana nufi akan zamani ne. To in ya ce fil baiti, kaga cikin gidan, yana nufin kaga fi ɗin nan yana nuna akan me? Cikin wani abu. Wannan abu kuma gida ne. Kaga me? Waje kenan. To wai shine ake ce masa zarful makan. Na'am. Sai ke cewa fil baiti, cikin gida. Sai ce al masjidu, masallaci. Sai ce al fil masjidu, cikin masallaci. Fil masjidi afwan, cikin masallaci. Ya ce me? Al maktabu, teburi. Sai ce alal maktabi, kan tebur. Tashi fi ciki yake nuni. To amma shi fi alafa yana nufin kan abu. Isti'ila, wato abu kan abu, ka ɗora shi kan abu. To kamar misali yanzu ka ɗau kofi ka ɗora kan tebur, to ya koma me? Alal tebur, alal maktab kenan ko? To shine wannan ma'ana ala. To sai ya ce to al maktabu teburi, sai ya ce alal maktabi, al kan teburi. Sari as-sariru gadon, sai ya ce alal sariru, kan gadon. An fahimta? Sai ya ce aina Muhammad. Aina shi tambaya ne shi ma. Shi ma neman sani ne, istifham ne. Shi ana cewa shi aina ne na neman sani. Wato ma'anan aina a nan yana nufin neman sani akan abu ne, shine aina ina a Hausa kenan, ina. Ya ce aina Muhammad, ina Muhammad. Ya ce huwa fil ghurfati, yana cikin ɗaki. Sai ce wa aina Yasir, ina Yasir. Sai ce huwa fil hammam, shi yana cikin hammam. Hammam wajen wanka kenan. Sai ce aina Amina, ina Amina. Sai ce hiya fi matbakh, tana wajen dafuwa. To in kun duba nan huwa namiji shine huwa, na mace kuma hiya. An fahimta? Saboda Amina mace ce sai aka ce hiya fil matbakhi, tana wajen ɗinki wannan girki. Amma namiji fa sai aka ce huwa. Shi namiji huwa. Huwa yana nufin shi, hiya kuma ita a Hausance kenan yauwa. Sai ce to aina kitabu, ina littafin. Sai ce huwa alal maktabi, yana kan teburi. Kaga littafi ana amfani da lamirin namiji a kan shi sometimes. Sai ya ce to wa aina sa'a, ina sa'a agogo. Sai ya ce ina agogo. Sai ya ce hiya ala sariri, agogo tana kan mai gado. Kaga shi agogo ana wannan ga yana ta'u ta'anis da yawa, in suna zo da wannan ta'u ta'anis ana ce masa me?
Ana sa masa mai hiya ne a matsayin mace. Wannan ta'un alama ne, ta'un nis na wannan ta'anis ake ce masa, ta'un na matantaka. An fahimta ne? To sai sa matbakh, wato wajen girki, tamarin wato gwaji. To sai mu tsallake tamarin ɗin. Mu koma mu ci gaba da karatun da muke ne insha Allah. Na'am. Ok, sai mu koma shafi na 24 mu karanta wannan. Duk da cewa shi ma na ƙarƙashin tamarin ɗin ne. Sai ce albaitu gidan, sai ce min albaiti daga gidan. To kun ga bayan fi da ala ya ƙara mana mai min. Min kuma yana nufin menene? Ibtida, daga. A misali a Hausa ya ce daga kaza, daga kaza, to shine min, daga. Min ma'anar shi da Hausa shine daga. Sai ce to min albaiti daga gida. Sai ce almasjidu masallaci, sai ce ilal masjidi zuwa masallaci. Shi kuma ibtida'i shine min, shi kuma intihai shine me ila, wato zuwa masallaci. Kaga me tafiyan zuwa masallaci yake. Kaga kaman ka tsaya haɗa ne ka ce min albaiti ilal masjidi, daga gida zuwa masallaci, shine ya ce haka. Sai ce to almudarris malami, ya ce min aina an mudarris kenan yana tambaya, kamar nan zai yi mana a matsayin hiwar. Me ake cewa tattaunawa kenan ko tsakanin malami da Muhammad. Sai ce almudarris malami, sai ce min aina anta, daga ina kake? Min daga, aina ina, anta kai kake kenan. Sai ce ana ni minal Yaban, ni daga Yaban nake, sunan ƙasa kenan. Sai ce malami ya ce almudarris malami kenan ya ce wa min aina Ammar, shi kuma Ammar daga ina yake? Sai ya ce huwa mina Sin, shi daga Sin yake, China kenan ko? Shi ma sunan ƙasa ne. Sai ya ce almudarris kenan, sai ya ce wa min aina Hamid, shi kuma Hamid daga ina yake? Sai ya ce huwa min al-Hind, daga Hind yake, ƙasan Hind. Sai ya ce almudarris ya ce aina Abbas, ina Abbas? Sai ya ce kharaja ya fita. In kun fahimta bambancin min aina da kuma aina, in an ce min aina kaga daga ina, min daga, wato ibtida'i ne daga ina mutum yake. In ka ce min, ka ƙara mai min, ka ce daga ina ke. Amma in ka cire min ka ce aina kawai, to yana nufin ina kake. Amma in ka ce min aina zai zama mai daga ina kake, min daga, aina ina, anta kake, kai kenan kake, ko min aina Hamid, ina daga ina, min aina Hamid, daga ina Hamid yake. An fahimta? Amma ka ce aina Hamid to ya zama mai ina Hamid yake in ka cire min ɗin kenan. Sai ce to aina Abbas, ina Abbas? Sai ce kharaja ya fita. Aina zahaba, ina ya tafi? Sai ce zahaba ilal mudir, ya tafi zuwa wajen mudir, principal kenan na makaranta, ko in ce president na makaranta. Sai ce wa aina zahaba Aliyu, shi kuma Aliyu ina ya tafi? Ya ce zahaba ilal mirhad, ya tafi zuwa makewayi, wato wajen bayan gida inda ake toilet shine mirhad. Shi wajen wanka hammam kamar yadda muka faɗa a baya. To wannan shi ma tamarin ne, shafi na gaba tamarin ne. To da haka za mu tsara tsallake tamarin ɗin mu koma shafi na 26. Na mura yana ɗan damina. Sai ce alkalimatun jadid. To a wannan darasin mun koyi sababbin kalmomi. Sai ce kalmomin da muka koya sababbi a cikin wannan darasin shine almadarasatu makaranta, almatbahu wajen girki wato kitchen kenan ko, alyaban Yaban sunan ƙasa ne, almudir malami wannan shugaban makaranta, principal na makaranta, alfasul kisal wannan class ake cewa ko aji kenan, algurfa ɗaki, asin Sin sunan ƙasa ne, China kenan ko, zahaba ya tafi, ma'anan zahaba kenan, zahaba ya tafi. Sai mai alhammam wajen wanka, wajen inda ake wanka shine hammam. Aljami'atu university, alhind Hindu ƙasan Hind, kharaja ya fita, kharaja ma'anan shi mai ya fita. Sannan mai almirhad wajen bayan gida. Akwai bambanci ko shi hammam wajen wanka, shi kuma mirhad wajen toilet wanda ake abubuwa. Sai ce asuq kasuwa, asuq kasuwa. Sai ce alfilibin, Filibin sunan ƙasa ne shi ma, Filibin ake cewa ko? Na'am. Sai ce to fi ɗin a darasin nan mun koyi kuma gashi abin da haruffan da muka koya wanda ya ce fi alamin ila. Mun koyi fi da ciki, ma'anan fi kenan, fi ciki. Sannan ala kai, kan abu kenan. A misali fi gurfa cikin gurfa, ala sarir kan gado shine kan abu, shine min daga, shine minal baiti daga gida. Sai ce ila shi kuma zuwa ga, ila zuwa ga shine ilal masjid zuwa masallaci. Sai ce min hurufil jari, To ya ce su wannan ala, fi, ala, min, ila, gaba ɗayansu suna cikin huruful jarri. Huruful jarri sun fi huɗu ko? To shi wa'innan ɗin gaba ɗayansu an haɗa suna cikin me? Huruful jarri. Da tun daga fi, ala, min da kuma shi wannan ɗin ila ɗin. To wannan shine insha Allah a wannan darasi namu. Insha Allah sai mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa buƙatunmu, ya ƙara mana ilimi mai amfani. Ahmad Salisu Shamardali.